Baya-bayan nan an samu hare-haren sojojin Najeriya akan fararen hula bisa kuskure. Ba tun yanzu ba ana zargin rundunar sojin sama da kashe fararen hula da dama a ƙoƙarinta na kai farmaki kan 'yan ta'adda. Ko a wannan makon ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi zargi cewar aƙalla fararen hula 100 ne suka mutu sakamakon harin da sojoji suka kai a kasuwar Tumfa da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Sai dai rundunar ta musanta wannan ikirarin. To amma me yasa sojojin na Najeriya suke ta kashe fararen hula da sauran waɗanda ba su ɗauke da makamai a irin waɗannan hare-haren sama na kuskure? Domin tattauna wannan batu mun gayyato muku Dr. Abubakar Abdulkadir, masanin tsaro a Najeriya. Kazalika akwai Honorable Mustapha Jafaru Kaura, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan harkokin kafafen yaɗa labarai. Ni kuma ni ce Binta Aliyu Zurmi. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
To, Binta, ina amsawa kuma ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, amin wa alaikas salam. Idan na fara da kai, Honorable Mustapha Jafaru, Amnesty International ta zargi cewa an kashe akalla fararen hula 100 a kasuwar Tumfa a wani hari ta sama da sojoji suka kai a wannan kasuwar. Shin me gwamnatin Zamfara ke cewa?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A Binta, kamar yadda kika yi bayani a cikin wannan shimfiɗa take ta wannan shiri na cewa a ƙarshen wannan sati da muke ciki a rundunar sojan saman Najeriya ta kai wani hari a waccan kasuwa ta Tumfa. Tumfa a gundumar Mashi Mace ta ƙaramar hukumar mulkin ki ta Zurmi inda kika fito, kuma wuri ne wanda yake da sarƙaƙiya da wahalhalu da kuma ya yi iyaka da jamhuriyar Nijar. A Tumfa ƙauye ne wanda ko tsarin sadarwar su ma yana da matuƙar wahala. A Tunga ce ta kuma sansani ne na ainihin 'yan ta'adda wanda suke amfani da irin waɗannan wurare marasa kyau waɗanda ba su da yanayi na sadarwa, waɗanda suka yi iyaka tsakanin Najeriya da waɗansu ƙasashe domin su samar da sansani inda suke hulɗoɗinsu. Ba wai ba a san da ƙauyen Tunga ba na ƙaramar Tumfa ba ta ƙaramar hukumar Mashema ba ko kasuwar ko wani abu kamar watakila yadda tunani ke faɗa. Gwamnatin jihar Zamfara ta san da ainihin waɗannan wurare kuma ta san garuruwa ne da gundumomi na cikin wannan jiha ta Zamfara. Amma gaskiya al'amari shine wurare ne waɗanda tsawon lokaci duk kusan mutanen da ke waɗannan yankuna masiba ta ta'addanci da sauransu ta sa sun gudu sun baro waɗannan wurare. Mafi akasarin mutanen da ke hulɗa da waɗannan mutane ko wurare za ki isko insha Allah suna da alaƙa ko da ainihin su 'yan ta'addan ko kuma ainihin akwai wani abu wanda suke mora a sanadiyya da hulɗa da ire-iren waɗannan kasuwanni waɗanda aka ba da umarnin a ƙaurace masu a baccin su saboda halin da suke ciki da matsalar tsaron da irin waɗannan wurare suke ciki, gudun ire-iren waɗannan abubuwa na tsotsayi na kan mai uwa da wabi da shauransu.
Ese idan na fahimce ka, waɗannan alƙaluma na mutane 100 da aka ce an kashe, kana nufin ka ce yawancinsu ko kuma dukkaninsu suna da alaƙa da waɗannan 'yan bindigan daji?
Ta aiko ita Amnesty International ba zuwa ta yi ba, hasashe ne da kirdado da waɗansu bayanai irin na kambama abubuwa da sukan yi lokaci zuwa lokaci idan al'amari ya samu, tunda ba wakili suke da shi can ba, ba kuma zuwa suka yi ba, harin nan wanda sojojin sama suka kai ba tare da su suka kai su ba, bayanai ne suke samu domin su bayyana waɗannan abubuwa. Sannan ina so in faɗa miki gaskiya al'amari, ni ba ina magana da yawun a rundunar sojan saman Najeriya ba ne, ni ina magana ne da yawun gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin gwamna Dr. Dauda Lawal.
Amma bayanan sirri sun tabbatar da jirgi na surveillance mai hangen ainihin asiri, leƙen asiri, ya tabbatar da cewa wa'annan wurare tungagi ne wa'anda ana 'yan ta'adda, kuma an hango su, kuma an hango makamai, an hango bindigogi, kuma an hango 'yan ta'adda a gurin. Sannan wannan jirgi ya kau daga baya, ainihin shi wanda zai zo ya yi aikin ya zo ya yi aikin. Ba wai ido rufe aka zo aka kai hari aka ainihin karkashe mutane ko wani abu ba. Gwamnatin jihar Zamfara, har idan akwai waɗansu bayin Allah da ba su je ba, ba su gani ba, wanda wannan abu ya rutsa da su, tana jajanta musu matuƙar zarafi, kuma ba nuhin ainihin wannan hari domin a kassara bayin Allah da ba su ji ba su gani ba ne. A harin an ƙudurce shi ne domin ainihin kakkaɓe 'yan ta'adda wanda ya zama sansanonin su ne tsawon lokaci suna cin karensu ba babbaka a wuraren nan.
Yawa, SA, shi ne yake
son yankin Mashi makin wajen san irin waɗannan yankuna, ana ƙoƙarin kakkaɓe 'yan ta'adda ne a waɗannan ɓangarori, haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma da kuma tsari na gwamnatin jihar Zamfara da ba ta sulhi da 'yan ta'adda, kuma ba wani abu wanda ake sasantawa da 'yan ta'adda a kai. Don haka ƙudurin gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal shine a yi ƙoƙari a ga an kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda, kuma sansanoni ne nasu masu yawa waɗanda ainihin aka yi nasarar kaiwa aka yi ma ainihin wannan rubdugu. Amma kamar yana faɗa maki, kamar ainihin Tumfa, haka aka yi a Kuncin Kalgo ta ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, inda aka samu gagarumar nasara kwanan baya, inda aka kakkaɓe 'yan ta'adda, aka karkashe su da sauransu. Ire-iren wannan ƙudurori na gwamnati lokaci zuwa lokaci ana ganin su, amma wani lokaci idan irin wannan hari ya rutsa da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, abun ban takaici ne, abun kaico ne, kuma gwamnati na jajantawa bisa ga waɗanda ainihin wannan ibtila'i ya rutsa da su, kuma bincike na nan ana yi a kai domin tantance sahihanci da gaskiya ainihin cewa har in akwai waɗansu 'yan bayin Allah da wannan hari ya rutsa da shi, gwamnatin jihar Zamfara ta naɗa kwamiti yanzu haka yana bi domin ganin cewa an gano gaskiya al'amari, amma san yawan jama'ar da ke nan, kuma 'yan ta'addan ne ma a gano yawan su, waɗanda kuma ba su ji ba su gani ba a gano dalili. Kuma duk da ya zan da cewa ana ba da ainihin umarnin a ƙaurace ma ire-iren waɗannan wurare domin gudun irin wannan hari na kan mai uwa da wabi ya faɗa da waɗanda ainihin abin bai shahe su ba, bayan kuma ana ta ƙoƙarin raba ainihin bambanta gari da tsakuwa, ko ana bambanta tsaki da tsakuwa dangane da ire-iren waɗannan abubuwa. Da yawa irin waɗannan abubuwa na kaico suna iya faruwa, kuma in har ta samu waɗannan mutane, to gwamnatin jihar Zamfara na baƙin cikin cewa an kai ma waɗanda ba su ji ba su gani ba hari, kuma za a dubi duk wani abin da ya kamata na yi masu abin da ya dace na wani compensation da sauran waɗansu abubuwa.
Yawa, SA, zan dawo a kan wannan batu. Yanzu bari mu je ga Dr. Abubakar Abdulkadir. Dakta, me yasa ne ake yawan samun hare-haren rundunar sojin saman Najeriya yana ritsawa da fararen hula, musamman ma a arewacin ƙasar?
To, alhamdulillah, Malama Binta, kamar yadda shi mai ba mu gwamnan Zamfara shawara kan al'amuran tsaro ya riga ya yi bayani, shi wa'innan abu na yaƙin ta'addanci da sojojin Najeriya suke ta gudanarwa a arewacin Najeriya abu ne mai sarƙaƙiyar gaske. Sa'an nan kuma idan kika diba ta fuskar abin da ya shahi bayanan sirri, mafi yawanci a nan ake samun ainihin wato matsaloli. Wannan shiri karo na biyu a cikin ƙasa da wata ɗaya ko makamancin haka inda aka samu irin wannan matsala na kai hari kuma abin ya shahi farar hula. A watan Afrilun da ya gabata mun gani a garin Jilli, wato a cikin jihar Yobe, yanzu kuma gashi ya faru a kasuwar Tumfa a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. A mafi yawanci za ki ga abin da ke faruwa ɗin, ana samun matsala ne ta fuskan bayanan sirri, wato intelligence failure. Su hukumar sojan sama ta Najeriya tana amfani da wani tsari ne da ta samu na fasaha daga ƙasan Italiya wanda ake ce mai ATOS, wato abin Airborne Tactical Observation and Surveillance System, wanda wani kamfanin Italiya na Leonardo suka yi, kuma yana daga cikin advanced systems, wato na'urori waɗanda suke da ainihin matukan kima da kuma karbuwa a duniya. Saboda haka abin nan, ita hukumar ainihin sojan sama ta Najeriya na daga cikin hukumomi da suke da irin wannan ainihin wato platforms ɗin a Afirka.
Sai dai matsalan da ake samu shine sai an ba da bayanai cewa ga wurin da ake zargin akwai 'yan ta'adda, su kuma hukumar sojan sama ɗin sai su tura jirage. Kuma jiragen da suke amfani da wannan systems ɗin a Air Force suna da yawa ƙwarai da gaske, ba wai jirgi ɗaya ba ne ba. Suna da Beechcraft, wato wani wanda suke cewa Air King 350i, suna da ATR, abin ATR 42, suna da Tucano, suna da jirage da suke amfani da wannan systems sosan gaske. Sai dai ni ina ganin inda ake yawan samun matsala ɗin
Yawa, dakta, shine ya kawo ni ga tambaya ta me hakan
ta fuskan ground intelligence, wato waɗanda suke bayar da bayanan sirri a ƙasa. Shin wala Allah waɗannan hukumomi.
Yawa, dakta, na ce shine ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba, me hakan yake nunawa ne duk da irin waɗannan makamai da aka yi da su waɗanda suka ci gaba, waɗanda ƙasashen duniya ke alfahari da su, amma a mahangarku ta masana rashin samun bayanai na sirri ne ko rashin ingancin fasaha ko kuma rashin tsari ne mai kyau sojojin Najeriya ke fama da su?
To alhamdulillah, wato abin da nake so in nuna maki shine wato ta fuskan abin da ya shafi bayanin sirri din daga abin da muke cewa ground intelligence, a tabbas akwai matsala. Sa'annan kuma ta fuskan abin da ya shahi ƙwarewa da kuma iya bambancewa ta fuskan su waɗanda suke ainihin gudanar da wannan operation, wato masu tuka waɗannan jirage, both electronic warfare experts da kuma su pilots da suke deploying waɗannan weapons ɗin, su ma akwai matsala daga ɓangaren su. Matsalar da ke akwai daga ɓangaren wato ground intelligence shine ya kasance a ringa ana yawan samun matsala ta fuskar duk lokacin da aka samu canji na yanayi a ƙasa, ya kasance an tabbatar da cewa an isar da shi ga su waɗannan sojoji na sama waɗanda aka turo misali su yi wannan operation ɗin. To duk inda aka samu delay na mintuttuka, na awoyi, na sa'anni da sauransu, za a samu matsala ƙwarai da gaske mai da muke gani. Sa'an nan kuma su ta ɓangaren su ainihin wato operators masu managing wannan system ɗin, wato su sojojin da suke operating a waɗannan platforms ɗin. A da wato an samu canji ne na ainihin abin da suke ce ma ainihin wato an samu canji na tactical ainihin ko kuma strategic policy ɗin. A da mafi yawanci akwai chain na commands waɗanda suke bi ana tantancewa, waɗanda har abin sai ya kai ga an samu delay sosai. To amma yanzu an yi decentralizing system ɗin, as far as I know. An yi decentralizing in the sense that su waɗannan pilots ɗin ba su buƙatan wasu bureaucratic chain of commands kafin su aiwatar da abin da za su aiwatar. Duk lokacin da ka samu bayanin sirri suka je wuri, za su yi assessing based on abin da ke gare su na information da suka samu in terms of coordinates da kuma abin da suke gani within their system, saboda haka su yi engaging. So wannan decentralization ɗin da aka samu na an ba su wuƙa da nama ya sa suna aiki under pressure ƙwarai da gaske. Shi kuma wancan tsari na da wanda ake da bureaucratic commands na cewa sai sun jira an ba su clearance, an yi kaza, an tantance, shi kuma yana kawo delay. Wanda mutane a ƙasa suke ta maganganu cewa sai a ba da ainihin bayanan sirri sai a zo ba a yi abin da ya kamata ba. To wancan shi ne matsalar da aka samu a baya. Ita kuma wannan matsalar da ake samu a yanzu shine gaugawa wajen ainihin wato aiwatar da abun yakan kai ga matsaltsali kamar da muke gani a yanzu.
Dakta, an gudu An gudu kenan ba a tsira ba.
Amma gaskiya ni kamar Eh to, ai abin da ke akwai, Malama Binta, duk ƙasashen da suke yaƙin wannan tashin tashina a Afirka da kuma sauran ƙasashe na duniya suna samun waɗannan matsaloli, ba a Najeriya ba ne ba kawai. Idan kika ɗauki misali yanzu a ƙasan Ethiopia, Ethiopian Air Force sun sha fama da irin waɗannan matsala a Tigray, wanda shi ma region ne wanda ke so ya ɓalle da 'yan tawaye a ƙasa. Idan sun shigo da jiragen su na sama, su ma suna da system na ATOS wanda suna amfani da Italian system kamar Nigerian Air Force. Su ma suna samun matsala ƙwarai da gaske, kuma sun shiga ainihin wato Bad books na United Nations misali, da kuma irin su Amnesty International. Saboda dama dai shi irin wannan abun yana da nashi alfanu kuma yana da nashi rashin alfanu. Amma ba ma nufin wai a ce wai abun da ake din ya yi daidai. A'a, dole hukumomi na Air Force su ƙara ƙaimi sosai wajen tabbatar da cewa ana tantancewa tsakanin waye ne civilian, waye kuma combatant, wato ma'ana wanda bai ji bai gani ba da kuma wanda ke ɗauke da makami. Dole sun yi wannan ne sannan za a zanna wato lahiya. Kuma su ma hukumomin suna da dokoki da suke masu ƙaimi akan irin wayannan abubuwan. Najeriya signatory ce ta Rome Statute wanda ya create ICC, kuma Najeriya signatory ce duk da cewa ba a ratifying statute din ba with an instrument of National Assembly, ba mai domesticated law din ba, amma dai mu signatories ne. Kuma kamar yadda muka sani, shi article na 8 a ɓangare na biyu, wato sashe na ba ƙaramin sashe na huɗu, ya tabbatar da cewa na Rome Statute ɗin ya tabbatar da cewa lallai sai an ringa tantancewa, kada a ringa yin hari na kan mai uwa da wabi, a ringa farmakan waɗanda ba su ji ba su gani ba. So lallai hukumomi na Air Force ya wannan bai dace ba. Dole sai hukumomi na Air Force ɗin su ma sun ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin yadda za a ringa tantancewa ɗin.
Dakta, zan sake dawowa gare ka. SA, ɗazu na tambaye ka me mahukunta na jihar Zamfara suke yi a kan fidda alƙaluman waɗannan waɗanda suka rasa rayukansu a wannan hari. Ban san ko kun riga kun fidda alƙaluma ba, saboda ka ce adadin da Amnesty International ta fidda ba ta da wakili da ke jihar Zamfara da zai tabbatar da yawan waɗannan mutanen.
Wato, kin san kamar yadda na gaya maki da kuma irin sharhin da na ji dokta ɗin nan ya yi, shi irin wannan al'amari kamar gobarar daji ce, maganin ki roƙon Allah. Idan irin waɗannan abubuwa sun samu ko sun faru na kaicu marasa daɗi, ba wai abu ba ne wanda ake yin zumbur ko a hito fararat a ce gashi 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 gashi. Gaskiya al'amarin tana bayyana ne idan lokacin da aka naɗa kwamiti sahihi wanda zai bi diddigin yadda al'amarin nan yake, ya fito da alƙaluma na gaskiya. Kuma shine gwamnatin jihar Zamfara yanzu ta yi, ta naɗa kwamiti haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da masarautar Zurmi da shugaban ƙaramar hukumar mulki na Zurmi a halin yanzu da jami'an tsaro da ke waɗancan yankuna, domin a zauna a shiga waɗannan yankuna a tantance, a gano gaskiya al'amarin, a fitar da alƙalumman waɗanda suka rasa rayukansu, a kuma fitar da ainihin waɗanda suka ji rauni, suka ji ciwo, da kuma irin abin da ya kamata a yi masu. Amma san da cewa 'yan ta'addan ma waɗanda aka halaka a wannan gurin su nawa ne, kuma waɗannan ma waɗanda aka kashe rayukan nasu, shin ainihin 'yan jihar Zamfara ne da suka je cin kasuwa a can wannan ƙauye na Tumfa Koko, waɗanda ke ƙetarowa ne daga ƙasar Nijar? Kamar yadda na gaya maki, wannan gari ya yi iyaka ne tsakanin boda ce tsakanin Najeriya da Nijar. To irin waɗannan kasuwanni suna iya zama 'yan Najeriya na ciki, 'yan ƙasar waje ma na ciki. To duk sai wannan kwamiti ya shiga wanda gwamnati ta haɗa haɗin gwiwa da masarauta da kuma ainihin jami'an tsaro da shugaban ƙaramar hukumar mulki, wanda yanzu suna aiki yanzu a seriously akan wannan al'amari domin tantancewa da fito da alƙaluma sahihai na gaskiya da kuma yadda al'amarin yake. Don haka ma hukumar Amnesty ko wata hukuma ta yi zarɓaɓɓiyar hitowa ta faɗi cewa ga alƙalamin abin da ya faru, gashi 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 gashi, wannan riga malam masallaci ne ko zarɓaɓɓiya ko kuma wani abu wanda ke son ya jawo wani international attention wanda ainihin ba haka yake ba. A gwamnatin nan, kamar yadda na gaya maki, tana aiki kan jiki kan ƙarfi domin ganin cewa an tsallakake jama'a da mutane da ga wannan masiba da ta shahe mu tsawon shekaru na wannan masiba na ta'addanci. Kuma ba kan da gangan ba, akan kuskure ire-iren waɗannan abubuwa kan faru. Kuma sojojin sama sun yi nasarar, an samu nasarar karkashe 'yan ta'adda da yawa. Ya kamata ya zama akwai justification bisa ga waɗansu abubuwa. Ba ana kai hari ba ne da nufin a kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu dokta ne yake faɗa maki irin sarƙaƙiyar da ake da akwai ga ire-iren waɗannan abubuwa na kai hari daga sama. Kuma cikin jawabi na na farko na gaya maki surveillance aircraft Ya zo ya gano ainihin wuraren da location ɗin mutanen nan suke a Tumfa, kuma nan suke zuwa suna cin kasuwar nan nasu. Wani lokaci ma idan baki ji tsoro ba, har bautatar da jama'a suke yi.
Amma Amma SA, su 'yan bindigan nan sukan fito da bindigoginsu da makamansu su shigo kasuwa suna cin kasuwa tare da mutane?
Ƙwarai da gaske kuwa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, suna yi. Ai dama ko can irin waɗannan wurare location ne waɗanda ya zan da cewa ba sa sa ran a kai masu hari. Suna cin karensu babu baka ne, Binta. Kuma har na wani nau'i na bautatarsuwa suna yi ma ainihin ƙauyawa waɗanda suka fi ƙarfinsu, su zo da waɗannan makamai su riƙa masu, su sa su su abubuwa da yawa waɗanda ba su iyawa in ka ƙiya ko a buge ka ko ma har a kai ga halaka ka ko a kashe ka ma gabaki ɗaya.
Amma kuma mahukunta kun sani, SA, ko mahukunta kun san cewa 'yan bindigar nan suna shigowa gari su ci karensu ba babbaka kamar yadda ka faɗa, wane matakai kuka ɗauka?
To ba shi ba ne aka ɗauka yanzu, tunda shi ne yasa ake ce ma wannan yaƙi a insurgency. Shi yasa ake ce mashi tadda ƙayar baya. Ba fa yaƙi ba ne, Binta, wanda ga mutum ga ka san shi ga ka gashi. Yanzu nan abin da doktor ne yake gaya maki, ana ganin su in an jima su canza kama ko su canza location ko su canza wuri, su bar wuri. In an zo an kawo harin sanin an ga su suke isko da cewa kuma sun bauɗe, ba nan wurin suke ba, sun koma wani wuri. Ai an san da sun ba a san da sun ba ne, amma ko ka san da su, intelligence gathering ɗinka sai ya tabbatar maka ga su ka gani gab da gab, sannan ka samu nasara. Ai da yawa ana samun nasarar su, an san da su, a biyo su a samu daidai yadda gaba inda suke, a kuma samu nasara a halaka su. An shayi. Ko ka san suna da miyagun makamai da sauransu, in ba kana da bayanai na sirrin da yadda za ka dace su ka je ka kai musu hari ko wani abu, ko ka taho da nuhin kai musu harin, in sun ka wuce sun ka bar wurin, kaga ka yi aikin banza kenan, tunda ba bayan Allah da ba su ji ba su gani ba za ka kashewa ba shine.
Honorable Mustapha Jafaru Kaura, mafi akasarin waɗanda wannan harin ya ritsa da su mata ne da ƙananan yara, kuma kamar yadda kai kanka ka faɗa, wannan ba shine karo na farko da ake samun wannan matsala ba. Shin waɗanne darussa ne za a iya cewa mahukunta a jihar Zamfara sun koya daga waɗannan hare-haren?
Wato ina faɗa maki haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya. Duk yadda ake so a yaƙin nan, hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole sai an haɗa tsakanin gwamnatin tarayya da ke da jami'an tsaro da kuma gwamnatin jiha. Kar ki mance kwana-kwanan nan gwamna Dr. Dauda Lawal ya sayo kayayyakin yaƙi, motocin sulke har guda 30 da irin jiragen nan waɗanda ainihin marasa matuƙa waɗanda ke iya hango abokan gaba da sauransu guda biyu. Ana nan ana aikin nan kan jiki kan ƙarfe. Darussan da ake koya kamar yadda kika nema in faɗa miki shine, da yawa in an koyi darasi na ga yadda al'amari ke kasancewa, jim kaɗan abin yana iya canzawa. Na faɗa miki ba conventional war ba ne. Ba conventional war ba ne inda ka ga abokin gabanka kai kuma ga ka. Don haka ku zo ku yi buga in buga. Yaƙi ne na sari ka noƙe. Kuma mutanen nan zambatar jama'a da gwamnati suke yi, yanzu su fito da wannan kala su yi kaza, minti 5 ko 10 sun rikide sun koma sun juya sun yi wani wuri. Don haka samun intelligence information ɗin da za a samu a kai nasara a gare su shi kan sa wani lokaci akan rutsa da bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Kuma rutsawa da ake da bayan Allah da ba su ji ba su gani ba, ba ana rutsa da su ba ne intentionally ko a da niyya ko ana da nufin a kashe su ko wani abu. A'a, ƙoƙarin ake yi a ga an yi salvaging nasu, an ainihin kashe barayin, an kuma ratattake su ko su gudu sun bar wurin domin jama'a su samu sa'ida. Wannan shine ƙudurin gwamnati. A sanadiyya da irin waɗannan abubuwa ne fa ake samun irin waɗannan casualties waɗanda ainihin ba su aka so ba, na ba a ji ba a gani ba, kuma su ne ke zama ɗan karan kajam. Akan taho ana ta waɗannan bayanai na cewa an kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba, an yi kara an ice. Ba ƙudurin gwamnatin tarayya ko na jihar Zamfara ba ne a kashe wallahi wanda bai ji bai gani ba. Ƙudurin shine a ainihin kashe ɗan ta'adda domin waɗannan mutane su samu sauƙi.
Su samu sauƙi haka. A gurguje kafin mu yi sallama, shin gwamnati na duba yiwuwar sake ɗaukar wasu dabaru na yaƙar waɗannan 'yan bindiga a Zamfara da ya zarta kai hari ta sama?
Eh, ai kamar yadda na gaya maki, akwai tsare-tsaren gwamnatin jihar Zamfara da take yi. Yanzu ka kin ga akwai askarawa waɗanda gwamnatin ta ɗauka, ba sama suke aiki ba. Akwai waɗannan 'yan Maiduguri waɗanda yanzu aka kawo an sassasa wurare daban-daban, ba sama suke aiki ba. Amma irin wannan aiki da kike na yaƙi da kike gani, Binta, duk yadda ake ƙoƙarin a yi aiki a ƙasa, wallahi sai an samu goyon bayan sojojin sama, domin su ne ke iya dislodging ɗin ainihin abokanan gaba, kuma shi ke sa Barayin nan ba abin da suke ji, ko Allah da ya halicce su ba su tsoro irin jirgin sama, wallahi ina ga mai. Kuma dole ne sai amfani da jirgin sama nan domin kace hanzarin su da ainihin kai masu farmaki. Kuma shi yasa kiga ko cikin waɗannan kayayyaki da gwamna Dr. Dauda Lawal ya sau na waɗannan motocin sulki, ya sau wannan jirgin sama ainihin na neman na leƙen asiri wanda zai iya faɗa ma ainihin sojojin sama nan take su taso su kawo agaji idan buƙatar haka nan ta taso. Don haka tsarin kullum ana canza shi. Kamar yadda kike jin shi dokta ya faɗa, tsari ne wanda yau za a zauna a hitar da wani tsari na daban, gobe kuma ya canza, a ga irin wata kuma wata kalar da suke ɗaukowa, wani takun kuma na nasu na ta'addancin, kuma a sake zauna a hita da wasu tsare-tsare. Kullum ta ake, da guntrot ake sauwa, da Hilux ake sayi, yanzu duk an wuce ƙarfin Hilux, ana sayan waɗannan armed personnel carriers ne. Kin ga ana samun ci gaba. A can da ana halba in halba, yanzu waɗannan armed personnel carriers sai dai su kashe ɓarawo, amma shi jami'in tsaron da a cikinsu ya tsira, ba su iya halbe shi, saboda waɗannan motoci ainihin bulletproof ne, bomb proof ne da sauransu. So dai ire-iren waɗannan abubuwa kullum ana ƙara samun experience, ana ƙara samun ainihin gogewa na yadda ake tunkara matsalar nan ta tsaro sahe, rana, dare. Kuma kullum akwai waɗannan strategy da ake fitowa da su waɗanda ba lallai ba ne in fito nan ƙarara in faɗa miki cewa ga tsarin gwamnatin jihar Zamfara ta gwamna Dr. Dauda Lawal domin ganin cewa an kai ƙarshen ɓarayin nan, tunda dai baya sulhu da su, ba ruwa ne da su, kuma babu wata magana wanda tsakanin shi da su, kuma ana ta ɗauka waɗansu matakai waɗanda ake ganin cewa ana samun nasara. Kuma mu alhamdulillah mu mun san ana samun nasara a harkar ɓarayi. Ina faɗa muke daba ta ɓarawo wadda aka watse a cikin jihar Zamfara cikin shekaru 3 na gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, wallahi ta yi 2,000 da wani abu. Shi ko ɓarawo wanda ake cewa tsakanin kacalla da ɓarayi na daji, wallahi an kashe su ba su da adadi. So kin ga ai ana samun nasara, amma as a result of ana samun nasarar ne irin waɗannan matsaloli ke faruwa. Kuma wannan kwamiti da gwamnatin jihar Zamfara ta sa haɗin gwiwa da masarautar Zurmi da ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da jami'an tsaron da ke wannan yanki, su za su iya tabbatar mana gaskiyar al'amarin nan. Kuma irin wannan rahoto za su kawo zai bayar da wata dama domin ganin cewa nan gaba za a yi amfani da irin waɗannan recommendation ɗinsu domin a kauce mai irin faruwar wannan abu da ya faru a garin Tumfa.
To Allah ya yarda, SA, mun gode. Dakta, kana ji na a gurguje kafin mu yi sallama. Shin waɗanne matakai ne, dakta, kake ganin ya kamata rundunar sojin Najeriya ta ɗauka domin rage kai farmakin nan kan fararen hula a daidai lokacin da take ƙoƙarin kakkaɓe 'yan bindiga? To ina ganin mun rasa dakta, kuma ana min isharar cewa lokacinmu ma ya cika gabaki ɗaya. Da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar. Godiya gare ka, Honorable Mustapha Jafaru Kaura, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan harkokin kafafen yada labarai, da kuma Dr. Abubakar Abdulkadir, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. Masu kallo, da fatan za ku kasance da mu a mako mai zuwa domin ganin wata sabuwar tattaunawar. A madadin Fauziya Dauda da ta taimaka shirin ya iso gare ku, ni da na kasance da ku, Binta Ali muke muku fatan alkhairi. Bisalam.